Sai kuma tabbas abin ya kasance. Allah sa an fahimce ni. An tambayi manzon Allah wata rana game da bokaye, sai ya ce bokaye shirme ne, ba komai ba ne. Sai wasu a wurin suka ce, a ya Rasulallah, to ai bokayen sukan ba da labari wani lokaci sai kaza zai faru, sai kuma ga kazan ya faru. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, tilkal kalma min alhaq, wancan kalman daga gun Allah ne. Wato Allah subhanahu wa ta'ala ne idan ya hukunta wani hukunci ko in yana son ya hukunta wani hukunci, zai yi wahayi zuwa ga mala'ika Jibril. Amma a matakin farko, a lokacin da Allah zai fara yin bayani, sama za ta riƙa yin shivering, sama za ta riƙa girgiza. Duk wanda suke saman za su faɗi su yi sujada su sume. Cikin masu yin sujada su sume nan har da shi Jibril da kanshi. In suna wannan halin, lokacin da Allah zai fara masa wahayin, sai shi Jibril Allah ya sa shi ya tashi, sai ya saurari abin da Allah yake son ya faru ko a duniya ko a sama. Idan Jibril ya gama ji, a lokacin Allah ya gama faɗin magana, shikenan. An jima kaɗan sai su mala'iku da wanda suke sama duk sai su farfaɗo, kowa ya dawo hayyacinsa. Idan sun dawo hayyacinsu, sai su tambayi Jibril, menene Ubangijinmu ya ce? Sai ya ce, Ubangijinmu ya faɗi gaskiya, ya ce kaza zai faru, kaza zai faru a wuri kaza. Idan ya gama musu bayani, to shi ne dama mai zuwa ya zartar da abu. Saboda haka zai fara saukowa daga sama ta bakwai, yana saukowa ko daga sama ta shida. Duk saman da ya zo wucewa, mala'ikun wannan saman za su tambaye shi, menene Ubangijinmu ya ce? Sai ya ce, Ubangijinmu ya faɗi gaskiya, ya ce kaza zai faru a wuri kaza. To da haka yana zuwa da wannan saƙon a tare da shi. Duk saman da ya zo wucewa suna tambayan shi har ya zo sama ta ɗaya. Idan ya faɗi a wajen, to mala'ikun da suke wajen zai yiwu suna kan giragizai suna hiran. Saboda mala'ikun da suke kan giragizai ba suna cikin sama ba ne. Don haka shaiɗanin aljani zai iya satan ji a wajen, amma ya shiga cikin sama wannan kan ba zai yi ba. Saboda haka idan Jibril ya faɗi musu, to mala'ikun da suke giragizai ko su ne ma, in Jibril ya zo wucewa za su tambaye shi, menene Ubangijinmu ya ce? Zai ce, Ubangijinmu ya faɗi gaskiya, ya ce kaza zai faru a wuri kaza. Idan ya ba su labari, to su mala'ikun zai yi suna hira a tsakaninsu kan abin da Jibril ya faɗi. To aljannu kuma shaidanu, sai ɗaya ya tsaya, sai ɗaya ya hau kafaɗansa, shi ma wani ya hau kafaɗansa. Daga haka, daga haka har su kai sama. Amma fa ba cikin sama ba, duniyar wata suke tsayawa wajen giragizai. Idan su isa wajen, to zai iya yi wa su katare su ji mala'ika da shi da ɗan uwan shi mala'ika suna magana, sai su sato abu. In sun ji abun, sai shi wanda yake can sama in ya ji sai ya ba na kasansa fasin, amma zai ƙara ƙarairayi. Shi ma na kasansa in an ba shi fasin ya ƙara ƙarairayi. Daga haka har ɗaya a cikin shaiɗanin sai ya je ya jefa wannan magana akan harshen wani shaiɗanin malami ko wani boka. To sai bokan a da kafin shekarun baya bayan nan, yanzu an ɗan waye da addini, amma a da ko a Najeriya ma haka ake a arewaci, idan shekara shekara ta kama, idan an ƙare, kamar yanzu muna watan Zulhijja, to idan za a shiga watan Almuharram ko an shiga farkon watan, sarki zai sa a tara duk malaman yankinsa, duk malaman da ke ƙarƙashinsa za su taru a fada. An sun taru, dama su sun san abin da zai sa ya kira su, abin da zai sa ya kira su, zai tambaye su a wannan shekaran me zai faru. To a lokacin kowa in zai je dama zai riƙe kullin ƙasa da zai je ya yi duba domin ya faɗi abin da a fahimtarsa zai faru. Amma da farko su ya su za su zamanto suna fahimtar juna, ko kuma kowa zai faɗi abin da ya fahimta. To idan shi sarki ya tambaye su, zai yiwu a cikinsu shaiɗanin aljani zai jefa magana a harshen ɗayansu, wanda an sato daga jin nan, wanda aka sato jin daga sama, sai ya dace in ya faɗi, shikenan ana nan sai abun ya zo ya faru. Sai mutane su yi imani cewa aljannu sun san gaibi. Allah ya sa an fahimce ni. Wannan ilimin tsohon ilimi ne.
Saboda shi ne Allah ta'ala ya aiko Annabi Sulaiman. Annabi Sulaiman kafin Allah ya aiko shi, kasuwan aljanu yana ci. Aljanu, mutane a lokacin da yawa sun yi imani aljanu sun san gaibi, kuma hanyar da suke bi kenan irin wannan hanya. Sai dai lokacin da Allah ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, an sa taurarin nan su zamanto masu gadin sama, an kuma sa mala'iku da yawa suna gadin sama, ta yanda idan shaidani ya je satin ji, zai iya yi wa su mala'iku su halakar da shi, ko kuma a'a, in ya je satan ji, kana ganin taurari wani lokaci ya fita daga sama ya yiwu, a lokacin ya ji wannan shaidani mai satan ji ne. To idan wannan taurarin ya sami wanda yake can kololuwan sama, zai narke shi kwata-kwata, ba zai mishi rauni ba, ba zai ƙone shi ya ji zai yawa, zai narke shi kwata-kwata kamar ka sa kitse a wuta, zai narke shi kwata-kwata baya nan. To a ranar aljannu sun sha wahalan zuwa satan ji a banza, ba su samu riba ba. Zai iya yiwuwa kafin taurarin ya same shi, ya riga ya ba na kasan fasu. To idan taurarin ya sami ko shi na can kololuwan sama ko wanda ke bin sa, sauran za su rushe. In sun rushe, za su samu raunuka. To shi ne sai wasu su je su zauna a tsaunuka, wasu su zauna a tsibirai, wasu a kan bishiyoyi, za su mammakale a wurare suna cutar da mutane. To da yawa in ka ga wani mutum bai da lafiya ya kwanta baya iya motsi ko ya paralyze, wani shaiɗanin aljani ne kawai ya shiga masa jiki ya kwanta. Zai yiwu shi shaiɗanin ma kare ne, bai da lafiya, sai ya shiga jikin wannan ya kwanta. To shi wannan yana yawo da shi kullum, duk inda zai ji suna zuwa tare. Wani lokaci yawa yawan paralyze makircin shaidanu ne, amma wani lokaci rashin lafiya ne. Allahu a'lam. Na ka tambayi manzo
Allah game da boka.
Suka ce, ya Rasulullah, to ai wani lokaci akan tambaye su akan wani abu, sai su ba da labari, sai kuma abun ya zamo gaskiya. Sai manzo alaihi salatu wassalam ya ce wancan kalmar kalma ce ta gaskiya ko kuma daga Allah ce. Ya fatu haljin, sai aljani a ya tsare, wato ya haddace. Bayan ha, sai ya jefo ta fi udun walihi, a kunnen makusancinsa daga cikin shaiɗanun mutane waɗanda suke yin bokanci. Na farar da jaja, na karar da jaja, zai ƙwanƙwasa mashi akan harshe, wato kamar yana baka labarin yadda shaidani ke jefa magana a harshen mutum, kamar yadda kaza zai kwankwasa, yana cin dawa yana kwankwasa waƙa, zai jefa mishi akan harshe, sai ya kama. In ya kama sai ya faɗi. In ya faɗi, sai mutane su yi zaton cewa tun da shi kowa ya san cewa shi bai san gani ba, yana mu'amala da aljini. To a nan a gaskiya kuma akwai waɗanda ake ganin su malamai, amma gaskiya abu kan yi. Yanzu a cikin mutane da kake gani malamai yanzu, musamman masu bid'an nan, akwai wanda idan an sace maka abu, in ka ce wata shi sai iya dube dube ya ce da kai abu yana da wuri kaza. Abin da ke faruwa kuma wani lokaci suna mu'amala da aljanu, aljanu suna zuwa su faɗi musu, wasu kuma aljannun suna jefa abun akan harshen su. Akwai abin da za su faɗi su ma aljani kirari. To shi aljani in ya ji daɗin kirarin, shine zai zo ya jefa mishi magana a harshe, sai ya ce maka motar ka da aka sata tana nan ta wajejen Lagos, ka ce ta wajen Lagos za ka yi motar, ba kuma mamaki in ka je ka san. Allah ya sa an fahimce ni. To sai dai yawa yawa mu'amala da aljani, mafi munin cutuwan da ake samu shine yakan sa mutum ya kafirce. Saboda misali zai ce da kai, na yarda duk abin da kake so, in ka faɗi kaza zan zo zan maka abu, amma ni kuma ina son kullum idan rana tana fitowa za ka je daidai wuri kaza za ka yi sujada a wajen. To a lokacin da kake sujadan shine mugu yana nan ya zauna akan kujera, sai ka faɗi ka masa sujada. Allah ya sa a fahimce ni. Wani lokaci kuma zai sa mutum ya riƙa aikata abun haram. Zai ce ina son kullum idan misalin ƙarfe 1 dare ya yi ka sha giya kala kaza. Zai yi kai kana kallon shi a waje malami mutumin kirki ne, amma gaskiya kuma shaidani ya gama da shi. Kuma zai yi shi bai sani ba, a zaton shi ba damuwa ba ne.
Zai yi ya sa shi ya riƙa yin zina, zai yi a ce shaidanin zai ce da shi, amma akwai wajabcin ka samu ‘yan mata guda biyu za su kasance tare da kai a kowane lokaci. To idan suna tare da kai a kowane lokaci, lokacin da kake bukatan abu kaza, to su kasance kuna zaune tare. To a lokacin ka tambaye ni abin da kake so zan maka. To zai iya yiwa shi kuma shaidani ya ce, amma ‘yan matan nan idan an kai kwana kaza za ka yi zina da wannan, bayan kwana ko wata kaza za ka yi zina da wannan. Zai riƙa koya maka wannan shashancin, zai ce zai nuna maka cewa ba damuwa ba, sai dai kawai abin da shi yana son ka yi ne, domin kana yi shi ne shi zai ji daɗi ya yi maka abin da kai kake so. Ko a ranar alkiyama idan Allah ya ce ma shaidanu wuta ne makomansu, za su ce in ya ce qad istaktartum min al-ins, kun yawaita cutarwa akan mutane, sai su ce rabbana tamtata ba'dana bi ba'd. Sai mutane su ce, ya Ubangiji, kai ne ka sa muka iya ba juna jin daɗi, wato aljannu da mutane da suke tare da su. Sai su mutanen su ce ma Allah, ya Ubangiji, kai ne ka sa muka iya ba su shaidanun aljannun nan jin daɗi, mu ma su suna ba mu jin daɗi. Abin da suke nufi a nan shine daɗin da mu muke ba su, za su ce suna son mu yi kaza sai mu musu. Daɗin da mu kuma suke ba mu, zan ce ina son su yi mun kaza sai su yi mu. Wa balagana ajalana allazi ajjalta lana, mun zauna a wannan yanayin har zuwa lokacin ajalin mu da ka yanke mana. Sai Allah ya ce annaru masawakum khalidina fiha, dukan ku biyun wuta ne makoman masu dawwama a ciki. A wannan abin da kake fahimta shine aljannu shedanu suna cutar da mutane ta hanyoyi barkatai, amma sun fi son su cutar da mutum ta hanyar da za su kai shi wuta. Sai dai in haka bai samu ba, to za su yi ƙoƙari su cutar da shi a lafiyarsa. Zai iya yiwa su kashe masa gaba, zai iya yiwa su yi masa wani abin da zai cutar da shi a rayuwa. A matsayinsu na makiya, duk abin da makiyinka ya san cewa in yayi za ka cutu, ai kai ka san zai yi. To balle kiyayya mai asali tsakanin ɗan adam da shaiɗanin aljani. Wannan ne kuma zai baka mamaki a gefe guda, inda za ka samu wasu mutane sun fi gamsuwa da shaiɗanin malamin da yana mu'amala da shaiɗanun aljanu. Wasu suna nan a matsayinsu na wanda aka kira malamai sun gaza gane cewa in an ce rauhani shaiɗanin aljani ne, suna zaton cewa wai rauhani wai wani bawan Allah ne makalalle wanda Allah ya sa ya zamanto shi ne yake tasarrufi da wata ayar Alƙur'ani. Saboda haka za ka riƙa kiran ayan kuma kana kiran sunan shaiɗanin, wai sunan shi rauhani. Da wannan suna halakar da mutane. Wajibi ne mutum ya zamanto a cikin hayyacinsa. Ire-iren waɗannan abubuwan akwai da yawa waɗanda su malamai ne abin da ake kira ko ake ganin su da shi, amma a gaskiyar magana kuma akwai abin da shi da kanshi zai riƙa faɗi, amma bai san meye ma'anin abin da yake faɗi ba. Sai dai kawai an faɗi masa cewa idan yana karanta wannan to bukatan shi na kaza zai biya. Daga cikin ire-iren waɗannan akwai wanda misali za a zo a ce maka, idan misali kana son wani abu, misali a ce kana son ka auri wata mata, to kana ta ƙoƙari abin yaƙi, zai iya yiwa a ce maka idan gari ya waye kamar lokacin sallan walha, ka zauna a ɗaki, zai baka wani turare ko ya ce ka nemi turare ka sa a lokacin, ka shiga ɗakin ka rufe ko ina, amma abin da za ka riƙa cewa ya aji, ya aji. In ka tambaye shi me ya aji, shi ma bai san me ya aji. Amma da yaren Larabci idan an ce aji ana nufin haƙorin giwa. To amma shi zai yi bai san menene ma'anan aji ba. Kila in yayi ƙoƙari ya ce maka sunan Allah ne da wani yare. Wannan ai duka ɗabi'an hauka ne. Irin wannan suna nan da yawa. Akwai wani littafi da aka rubuta, za ka samu yawa yawa malaman nan suna da shi. Sunansa Shamsul Ma'arif Kubra. A cikin littafin za ka ji mamaki. Ka dai san insha Allah da yawan mutane sun san an ce alwaswasul khannas, an san shaidan ake yi. Shi ne Allah ya ce min sharri waswasil khannas ko? To a cikin littafin akwai inda aka rubuta in kana neman biyan buƙata, in ka zo addu'a zaka daga hannu kana ya waswas ya khannas, ya biya maka buƙata. Ana kaga ai zahiri sunan aljannu ake kira shaitan. To amma mutum zai riƙa kira ya waswas ya khannas, ya biya masa buƙata. Ire-iren waɗannan abubuwan gaskiya mutumin da yake yin su da saninsa Ya yi nisa da musulunci, sun yi hannu riga. Sai in jahili ne yana bukatan karantarwa, ko da kuwa a zahiri mutane yana kallon shi malami ne. Tayyib. Fa yakhlutuna fiha akthar min mi'ati kadhibin. Manzo ya ce sai kuma su shedanun su gauraya shi da ƙarya fiye da 100. Wannan yana maka bayani kenan cewa idan ta iya yiwuwa shaiɗanin malami mai duba ya faɗi maka wani abu ya zama daidai, to a nan ba yana nufin cewa ya san gaibi ba ne. Gaibi shi Allah ya tabbatar ba wanda ya san gaibi sai shi. Saboda haka idan an faɗi wata magana, an iya abin ya iya kasancewa daidai ɗaya biyu ne. Ko dai aljani ya je satan ji, masu satan ji sun jefa mu shaiɗanin malamin a harshensa ya faɗi. Ko dai wani mutum yana aiki da aljannu, yana ma aljannu hidima, yana sa suna yi wani abu, ko kuma suna sa shi yayi wani abu wanda babu kyau. In ba haka ba, to sai ka dawo wajen masu ilimin taurari. Masu ilimin taurari su ma suna da fagen da suke takawa a wannan ɓangaren. A'a, nasu ma shine aka fi ganin cewa ilimi yana yin sa, amma kuma shi ma akwai gefen da zai zamo yana da washuwashi. Ilimin taurari yawa-yawa ana farawa da koyon harufan aba jada. Za ka yi aikasha, bakara, jalasa, damata, hanasa, wasaka, za'aza, hafaza, tsaraga. Na ƙirga maka 1000 kenan yanzu. Wannan lissafin kowane nomba a ciki harafi ne. Misali, a ɗaya, ba biyu, ja uku, da huɗu, ha biyar, wa shida, za bakwai, ha takwas, tsa tara. To wannan lissafin idan ka yi za ka iya haɗa lissafi, za ka riƙa bugawa. Misali, za ka ce ɗaya sau ɗaya yaika, ɗaya sau biyu baikun, ɗaya sau uku jailun, ɗaya sau huɗu daimun. Amma yakan da kake ji baki na yake faɗi, ba lissafi ne irin wanda za ka yi na 1 2 3 ka zo kana haɗa lissafi, ba irinsa ba. Idan ka ji abin da harshe na ya faɗi na ƙarshe, to ya haɗa lissafin ne. Domin idan na ce maka ɗaya sau biyu baikun, kum da na faɗi, an zan rubuta maka biyu ne. Ɗaya sau uku jailun, in zan rubuta uku zan rubuta maka. Ɗaya sau huɗu daimun, in zan rubuta huɗu zan rubuta. Allah ya sa ka fahimce ni. Shi lissafin nan abin da ni na iya fahimta, in mutum ya yi da yaranta ne yake iya, wanda ya girma da yawa ba na tsammanin zai yi. Tayyib, wannan lissafin zai baka dama za ka fara sanin sunayen taurari in ka je ƙarshe, saboda lissafin za ka iya fitar da juma'a, za ka iya sanin cewa daga lokacin da manzo ya bar duniya zuwa yau ya yi juma'a kaza kenan. Za ka iya bugawa, ba za ka sha wahala ba. Za ka iya buga sekon na shekara, ba za ka rage ba, a cikin sauƙi za ka iya bugawa, saboda yana da sauƙin haɗawa. To shi wannan lissafin idan kana yi, da farko zai koya maka kawakibul muhayyara. Kawakibul muhayyara, sammai guda bakwai, kowane sama akwai taurari guda ɗaya a wajen. Akwai Zuhal a sama ta bakwai, akwai Mushtari a sama ta shida, akwai Zahara, akwai Murrih a sama ta biyar, akwai Shams a sama ta huɗu, akwai Qutarat a sama ta uku, akwai Zahara a sama ta biyu, akwai Kamar a sama ta ɗaya. Waɗannan su muke kira kawakibul muhayyara. To su waɗannan taurarin guda bakwai su ne manya-manyan taurari. A da a zamanin Annabi Ibrahim mutane sun yi imani da waɗannan taurarin ne, sai suna tunanin cewa duk abin da mutum yake so a gun Allah in yana duniyan nan ne, to zai bi ta kafan waɗannan taurarin ne sai bukatarsa ta biya. Abun bakin cikin kuma shine an samu hatta wasu jahilan masu tafsiri sun ce da Allah ya ce fal mudabbirati amra, wai taurarin nan ne Allah yake nufi da su, su ne masu jujjuya al'amuran duniya. To a zamanin Annabi Ibrahim mutane sun yi ma waɗannan taurarin gumaka, Kowane taurari akwai gunki da sunansa. Idan ana da buƙata sai a kira gunkin, sai a je gun gunkin a nemi biyan buƙata, cewa shi zai biya musu buƙata. Allah ya sa ana fahimta ta. Idan mutum ya iya wannan, ina bayarwa a taƙaice saboda babu lokaci ne. Dan mutum ya iya wannan, to zai zo ya san wani abu, shine zai san sunayen taurari guda bakwai ta gabashi, ta gabas, wasu guda bakwai ta yamma, wasu guda bakwai ta yamma, ta arewa, wasu guda bakwai ta kudu. To su waɗannan manazilar kamar kenan. Su waɗannan manazilar kamar ɗin, wata tana zaga su ne a kowane rana. Wata tana sauka a manzila ɗaya. Idan ta kai 28, a lokacin za ta ɓuya. 29 ba ta nan, 30 sai ta fita. A nan sai a ce wata bai yin wata yayin kusani, saboda ya ba da kwana 29. Wani lokaci zai zama to ta yi itimami. In ta yi itimami, zai iya yiwuwa tana nan har zuwa 29 ba ta ba ta ƙyale manzila ba. To idan an je ranar 30 tana ɓoye, 31 za ta fito. Ranar 1 ga wata ne, ba 31 ba ne. A tsarin lissafin watannin Almuharram, Safar, ba a yin wata mai kwana 28, kuma ba a yin mai 31. Idan mutum ya san wannan kuma, to za a je wani ɓangare. Ɓangaren shi ne zai san lokaci na isi da lokaci sa'idi. Waɗannan ana sanin su wajen sanin wasu taurari. Sa'adu zabiha na ba karan na koyawa mutane abin da ba. A taƙaice, wannan hanyar shine ake bi wajen lokaci sa'idi da na isi. Amma a gefe ɗaya akan je wajen buga waɗannan harufan abajada. Za ka faɗi sunan matan da kake nema misali, sai ka faɗi sunanka, sai shi malamin ya rubuta, amma ba zai rubuta Muhammadu kamar yadda zaka rubuta Muhammadu ba. Wajen ma zai rubuta 40, wajen ha zai rubuta 8, wajen ma na biyu zai sake rubuta 40, wajen du zai rubuta 4, sai ya haɗa ya riƙa bugawa. To zai riƙa ɗaukawa daga waɗannan harufan da kuma harufan sunan matan da kake so, sai ya riƙa bugawa yana sharewa. Idan a ƙarshe ya fito wutiri, ina nufin ya fito ba cikakke ba, to a wannan halin zai ce maka bukatanka ba zai biya ba. Idan ya fito mara, ina nufin ya zamo biyu, na ƙarshen in ya zamo biyu, bukatanka zai biya, haka zai faɗi maka. Kai kuma ka yi imani da abun, saboda haka tabbas insha Allah buƙatar za ta biya. Allah ya ce wa man yashu an zikir Rahman nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Wanda ya ki yarda da Alqur'ani ya mishi hukunci, ya koma wajen wasu, ya koma ga abin da ba shine Alqur'ani ya tsara ba, Allah zai makala masa wani shaytani, zai zamo a mane da shi koyaushe. Saboda haka sai ya zama batacce, sai Allah ya jarrabe shi da wannan bala'i, ya rasa imani, kuma lahira ya zama bai da rabo. Shi kuma malamin da yake yin abun, idan yana katari abun buƙata ya tana biya, abin da zai faru da shi shine ranar alkiyama ba shi da rabo. Allah ya kare mu da iyawan shi. Wa fi Sahih Muslim annabi sallallahu alaihi wa sallam annahu qala man ata arrafan fasalahu an shay'in lam tuqbal salatu 40 layla. Cikin Bukhari, oh, na'am, cikin Sahih Muslim daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, wanda duk ya je wajen dan duba ya tambaye shi wani abu, ba za a karɓi sallan mutumin ba kwana 40. A nan fa bai gaskata ba, ya je gun dan duba, dan duba ya duba masa, ya ba shi labari, amma shi bai damu maganan nan gaskiya ko ya ba, ya yi watsi da magana. Duk da haka kwana 40 yana sallah, Allah ba zai karɓa ba. Warawa Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito min hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga hadisin Abu Hurairah dan Allah su tabbata a gare shi, annabi sallallahu alaihi wa sallam, daga annabi tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, annahu qala, lalle shi ya ce, Wa man ata kahinan, wanda ya je gun boka, fa saddaqahu bima yaqul, ya gaskata abin da bokan ya faɗi, faqad bari'a mimma unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hakika yayi ma abin da aka saukar ma Annabi sallallahu alaihi wasallama bara'a, ma'ana ya nuna ma Alqur'ani ba ruwana da kai, ba ruwan kai. Anan idan ya gaskata, a can in bai gaskata ba, ya kake ganin kadarin lamarin? Idan kuma shi wanda ya je tambayan ne kawai wannan hukuncin ke kansa, to shi wanda ke yin abun ba ai ne ya fi dacewa a ce masa ne. To sai dai hankali kila sai mutane su ji hankalinsu baya karɓa. Ya ana kallon mutum malami, ga rawani a kansa, ga kasansa da yake bugawa, yana wa mutane karatu, amma duk da haka ya za a yi a ce ya kafirce? Wannan abu shine ya sa tuntuni mutane ba sa iya fahimtar addini yadda ya kamata. Dole ne a yayin sanin addini kasancewa kai da kanka in ka yi abin da zai iya kafirtar da kai, za ka zamo kafiri. Idan wannan ya ginu a jikinka, kamar yadda na san cewa kowane musulmi yana ji a jikinsa cewa in ya ɗauki Alƙur'anin nan ya sa a cikin kashi da gangan ɗan wulakantawa, ya san ya zama kafiri, shi da kanshi ya san wannan, shi ya sa ba zai rai ba. Da za ka ce wa wani musulmi, ɗauki Alƙur'anin nan ka sa a shaddan nan, sai ya yi. Me ya sa? Saboda ya san cewa in ya yi ya zama kafiri. To in ka yarda cewa kai da kanka ma akwai abin da za ka yi ka zamo kafiri, me ya abin mamaki in waninka ya aikata abin da zai kafirta shi ya zamo kafiri? Allah ya sa mu fahimci wannan. Irin musuluncin da aka yi a zamanin manzon Allah da sahabbai shine komai dangantakanka da mutum, komai yadda mutumin ya zama mutumin kirki, idan baya bin abin da Allah da manzo suka zo da shi, to mutumin ba musulmi ba ne. Sayyidina Abubakar, bayan an ƙare yaƙin Badar, ɗansa ya ce da shi, bayan ɗan ya musulunta, sai ya ce da shi, a ranar yaƙin Badar ka yi mun seti daidai yadda zan sare kanka, domin ya tafi yaƙi tare da kafirai a lokacin din. Ya ce ba baban shi, ka yi seti a gabana, na ɗaga takobi yadda daidai zan iya sare maka wuya, amma da na ga kai ne kai babana Abubakar ne, shi yasa sai na janye. Da Abubakar ya ce, to ni kuma da ni ne za ka mun seti yadda zan iya sare wuyanka, wallahi zan sare wuyanka. Abin da kake fahimta nan, Abubakar abin da ya cika zuciyarsa imani da yarda da Allah da manzo. Wannan shine gaskiyar musulunci kenan. Gaskiyar musulunci yana nuna maka cewa ba wani dalilin da zai sa a ce wani mutum yana da wani matsayin da zai iya yin abin da zai karyata Alkur'ani ko zai karyata Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yana nan a matsayin musulmi. Dole ne zuciyar kai da cewa ba haka ba ne. Sahabbai su yasu suna wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Misali labarin Ibn Abi Balta'a, lokacin da manzo alaihi salatu wassalam yana son a je yaki a Makka, lokacin da aka kama wata mata wadda Balta'a Ibn Balta'a ya bata wasiƙa ta kai makafiran Makka. A lokacin da aka kama matar aka kawo abun, bayan an tabbatar da abun, abin da Umar ya ce a gaban manzon Allah, ya Rasulullah, kan mu izinin sare wuyan shi. Kaga nan Umar bai kalle mutumin nan yana tare da manzon Allah, suna sallah tare, sun je yaƙin Badar tare, sun yi abubuwan komai suna yi na musulunci tare. Idon Umar ba wannan yake kallo ba, tunda mutumin nan ya yarda ya tone asirin manzon Allah, a sare wuyan shi. Wannan dole ne sai ya zauna a zukatanmu sannan mu zama musulmin gaskiya. Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzon Allah yake raye, duk waɗanda suka yi imani sahabbai ne masu imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan manzon Allah ya rasu, wasu sai suka bije suka ce ba za su ba da zakka ba, domin kuwa suna bayarwa saboda manzon Allah ne, yanzu kuma baya nan. Abubakar da sahabbai daga ƙarshe duk fahimtar su ya haɗu akan cewa a yaƙi mutane. Kaga mutanen suna sallah ba, mutanen suna azumi ba, laifinsu guda ɗaya shine sun ce ba za su ba da zakka ba. Abubakar ya ce wallahi zan yaƙe su. Umar ya ce a mutane suna la ilaha illallah, suna sallah, saboda sun hana zakka za ka yaƙe su? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an umurce ni yaƙe mutane har sai sun shaidar lallai babu wa bauta bisa cancanta sai Allah, Muhammadu manzon Allah ne.
Idan sun yi wannan, sun tsare tunaninsu da dukiyarsu daga gare ni, sai dai da haƙƙin da sai Abubakar ya ce to haƙƙin dukiya shine a ba da zakka. Saboda haka in sun haɗa ni dukiya guda ɗaya wanda suka saba ba manzon Allah, wallahi zan yi su. Ba fa zai yaƙe su da zalunci ba ne ba, saboda bai yarda da musulunci su ba ne. Mutanen Musailamatul Kazzab sun yi imanin cewa la ilaha illallah suna faɗi, suna faɗin Muhammadu Rasulullah, sun yarda Muhammadu manzon Allah ne. Amma damuwarsu shine Musailama ɗan uwansu ne, kuma shi ya ce shi ma manzon Allah ne a bayan manzon Allah. Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam kam sun yi ittifaki cewa a yaƙe su, kuma an yaƙi da su, yaƙin na mamaki, an mutu sosai. Amma su ba su daidaita Allah da kowa ba fa, a wajensu Allah ƙwaya ɗaya ne. Allah ne ya cancanci a bauta masa, ya masa sallah. Amma damuwansu Musailama shi ma manzon Allah ne, Muhammadu ma manzon Allah ne, laifinsu kenan. Idan wannan mutumin ya yarda cewa Muhammadu manzon Allah ne, Musailama ma manzon Allah ne, da haka ya zamo kafirin da har an yaƙe shi, wanda ya ɗauki haƙƙin Allah ya ba wani fashi, kuma me zaka ce a kai? Yana da kyau mutane su riƙa gyara musuluncinmu ya zama to irin musuluncin sahabbai, haka sahabbai suke musulunci. Idan ka bi Allah, ka bi Allah, in baka bi Allah ba, ka yi abin da ya zama yadda kai kafiri, kai kafiri ne. Idan ka yi abin da ka yi zunubi, ka yi zunubi. Wannan shine matsayin sahabbai, kuma shine musuluncin gaskiya. Ba zai yiwu a ce kana musulunci saboda kana da wani matsayi, ko kuma a bayyane ana ganin ka kana zuwa masallaci kana sallah, ko kana azumi, ko an san ka je aikin haji, ko wani aikin alheri an san kana yi. In ka yi abin da zai raba ka da musulunci, za ka yi ka zama kafiri. Wannan ne ya sa malamai suka yi babin ridda. Kowane malami, kuma in malami ne mai koyarwa, ya san akwai babin ridda. In an ce menene ridda, ridda shine kafircewar musulmi bayan da yana musulunci. Mutum yana musulunci ya wani abin da zai sa ya zama kafiri, shikenan ya ridda. Idan mun gane wannan, to gaskiyar musulunci shine duk mutumin da ya abin da zai raba shi da musuluncin nan, ba abin da ake dubawa sai musuluncin, saboda haka zai iya yiwa mutum ya zama kafiri. A kiyaye wajen kwanan daji ne. Wa min diryanihim ma al'adat, a kiyaye wajen ayi alama saboda zai yi ummanta. Sai mai wannan tambayar ke cewa menene hukuncin mutumin da ya saki matarsa akan ba ta son ɗan kome, ba ta son ɗanta, ko yana son ya ce ba ta son sa? Ban gane maganan nan da kyau ba, a ƙara rubutawa da to bari na karanta kai. A nan ne damuwa na. Akan ba ta son ɗanta ya auri ya ƙara mata, ba ta son ɗanta. Ba ta son ɗan takaran da yake so. Hakan ya sa maman shi ta ce ba za ta sake ko ba za ta sake mishi matar ba. Cikin haka ba ta kai kwana 3 ba ta mutu. Kamar abin da tambayan ke cewa, wani mutum ya saki matarsa saboda matar ba ta son ɗan takaran da shi mutumin yake so, sai mamar shi ta ce ba ta amince da sakin ba. Ana wannan halin wajejen kwana 3 sai matar ta mutu. Haka maganan? Idan sakin da ya yi saki ɗaya ne ko saki biyu, kuma da tsakaninsu babu saki, zai gaji matarsa, saboda ita matarsa ce. Amma idan sakin ya kai 3, ba zai gaje ta ba, domin kuwa saki 3 ba biko a ciki, amma saki ɗaya da saki biyu akwai biko a ciki.
A wannan halin ko shi ne ma ya mutu za ta gaje shi. Allah ya sa mun fahimci wannan. A gefe na biyu, matar wani mutum, mamar shi ba ta da ‘yancin sakin matar, ko baban shi ba su da haƙƙin sakin matar. Idan su suna da bukatan ya saki matarsa, su ba shi umarni ya yi musu biyayya ya saki. Sai dai a cewa ba su da hurumin sakin matar, amma suna da hurumin su ce ma ɗansu ya saki matar, kuma dole ya yi biyayya ya sake su. Abdullahi bin Umar yake ba da labari cewa yana da wata matarsa yana son ta sosai, amma babansa Umar baya son ta. Sai baban shi Umar ya ce mishi ya saki matarsa wance. Ya ce sai na yi shiru ban saki matata ba, na ki sakin ta. Sai Umar ya je ya faɗi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya umurce ni na saki matata na ki. Sai manzo ya kira ni. Abdullahi, ya kuka yi da babanka Umar? Ya ce na ba manzon Allah labari. Sai ya ce, Abdullahi, je ka sake ta. Ya ce na je na sake ta, amma kuma gaskiya raina yana son ta. A nan idan uwa da uba ba su da haƙƙin sakin matarka, amma kuma suna da haƙƙin su ce ka sake ta, ka sake ta. To sai dai su ɗin yana da kyau su ma su yi la'akari da abin da ka iya biyowa baya, domin ba mamaki kana son ta tana son ka da yawa, idan ka sake ta zai yiwu ka zaga kuma kana zuwa kuna shashanci. Lallai akwai wanda na iya sanin cewa ya taɓa faɗawa cikin irin wannan yanayin. Mutum yana bin liman sallah a raka'a ta ƙarshe, sautin liman ya yi ƙasa. Hakan ya sa bai samu sujada ɗaya ba, menene hukuncinsa? Hukuncinsa yana daidai da hukuncin wanda ya samu matsuwa a cikin sallah. Sai dai idan misali a ce kamar yadda muke sallah a masallacin nan haka ne, dama sautin liman duk da dai akwai bukatan a ce ya wadace ka, amma idonka yana kallon waɗanda suke gabanka ne. Manzo in ya zo jera mutane a sahun sallah sai ya zaɓe malamai a cikin sahabbansa ya sa a bayansa. To yana son ku da kuke bayansu ku riƙa ganin abin da suke yi kuna bi, wanda suke bayan ku suna ganin abin da kuke yi suna bi, da haka har sahun ƙarshe. Allah ya sa an fahimce ni. To amma a lokacin da wani mutum yana bin sallah sai sauti ya katse, amma ya iya sanin halin da ake ciki, domin abin da ya faru da na faɗi haka saboda ya san cewa sujada ɗaya ne bai samu dama ya yi ba. A nan hukuncinsa shine ya yi jifa da wancan raka'an wanda ya rasa sujada a ciki, ya yi wata sujada, ya yi wani raka'a a madadin wannan, sai ya yi sujada ba'adi saboda ya yi ƙarfi. Allah ya sa an fahimce ni. Allah ya sa mu dace ya karɓa mana ayyukan mu kyawawa. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.